Bismillahirrahmanirrahim. Hafiz, babi na 9. Bayan sati ɗaya, tun daga ranar Indo bata sake talla ba saboda sa idon da Hafiz ya yi. Sannan ba ƙaramin ƙwarjini Hafiz ke mata ba. Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. A yau misalin ƙarfe 2 na dare a gidan Alhaji Inuwa Mai Shadda su Oga sun shiga yin fashi. Kamar yadda Oga ya sanar da Hafiz za su fita operation, tuni an shirya komai. Ofis ɗinsu an haɗa yardaddun ma'aikata suka je har gidan Alhaji Inuwa suka sanar da shi komai. Hankalin shi ya tashi sosai, amma da suka kwantar mishi da hankali akan ya kwashe iyalansa su bar gidan baki ɗaya, su Oga suka shiga dube-dube. Suka fara yi, babu alamun mutane gidan. Oga cikin fusata ya kalli yaran shi. Me yake nufi ne, ko akwai mai mana leƙen asiri ne? Kowa ya ajiye bindigar shi. You are under arrest. Duk wanda ya ƙoƙarin motsawa zai baƙunci lahira. Babu shiri. Cikin tsananin tashin hankali su Oga suka aje duk wani makamai ɗinsu. Gani suka yi an sara ma Jibo, inda shi ma Hafiz ya sara musu. Well done, Faisal. Cikin tsananin mamaki Oga ya kalli Hafiz. Jibo? Ka gyara lafazinka, sunana Hafiz, jami'in ɗan sanda mai bincike akan 'yan fashi da makamai, da kuma 'yan ta'adda da masu safarar makamai. Alhaji Bawa, yau ɓoyayyiyar fuskar da kake ɓoyewa ta bayyana ta cin amanar ƙasa da kake shekaru da yawa. Yau Allah ya kawo ƙarshen hakan. Hafiz yaye face mask ɗinsa ya yi, sai ga fuskar Alhaji Bawa ta bayyana. Ka daɗe kana zaluntar mutane, sannan duk wanda ya ƙaddara ya yi rigima da kai sai ka kashe shi. Ka je har gida ka kashe shi, ko kuma mutum ya gano mummunar fuskar da kake ɓoyewa. Alhaji Bawa kallon Hafiz yake yadda yake bankaɗo tarin sirrikan shi, wanda ya daɗe da tone su. Ta yaya ya yarda ya saki jiki da Hafiz lokaci ɗaya? Ya san wasu sirrikan shi, ikon Allah ne Alhaji Bawa. A wuce da su ofis, kar a bayyana kama su sai an kama sauran. An gama sir. Buga musu handcuff aka yi wanda aƙalla sun kai su 12, yau ƙarshen zalunci ya zo. Hafiz daga nan kiran wayar direba ɗin shi wanda yake aiki a ƙarƙashin ofis ɗinsu ya zo ya ɗauke shi, inda har asuba ta gabato. Gida ya wuce da shi, ajiye shi waje ya yi, Hafiz ya ce ya je. Ta ƙaramar ƙofa yake ƙoƙarin shiga, da sauri Baba mai gadi ya taso haɗe da fitilar shi mai haske. Waye? Baba, ni ne, ka buɗe. Da sauri Baba mai gadi ya buɗe ƙofar. A zabure ya ja baya ganin yanayin shigar Hafiz tamkar wani mabaraci ko mahaukaci. Ranka ya daɗe, kai ne anya kuwa? Hafiz murmushi ya yi, ni ne Baba. Baba mai gadi kallon Hafiz ya yi. Har ya shige ciki ya maida ƙofa ya rufe, yana bin bayan Hafiz da kallo. Hafiz yana shiga part ɗinsa ya nufa inda ya ajiye keys ɗinsa ya nufa. Ya ɗauko ya buɗe ya shiga. Gani ya duk ya yi ƙura amma ɗakin fes sai tashin ƙamshi da yake. Amma ganin shi duk ya yi ƙura, kunna fitila ya yi, ya nufi toilet. Ruwan zafi ya haɗa ya darje jikinsa ya fi sau 10. Sannan ya ji daɗin jikinsa ya fito, kakkaɓe gadon ya inda ya yi ƙura sannan ya kwanta. Wani nannauyan bacci ne ya ɗauke sa wanda rabon da ya yi shi tun kafin ya fara case ɗin Alhaji Bawa. Bai farka ba sai wajen ƙarfe 7, hasken rana ya hudo ta windo ɗin da yake. Da sauri ya tashi, kallon agogo ya ga 7:15. Da sauri ya duro daga bisa gado ya nufi toilet ya ɗauro alwala ya yi sallar asuba da ya makara bai yi ba. Addu'a ya bayan ya kammala wajen ƙarfe 8 tashi ya yi ya ɗauki key ɗin motarsa ya fito. Su Maimun da Abi sai Mira da ke zaune bisa dining table suna breakfast. Maimun ta fara ido biyu da shi, da sauri ta furzar da dankalin da ta kai bakinta sanadiyyar ƙwarewar da ta yi. Hafiz bai bi ta kanta ba, gun abin sai ya nufa. Good morning, Abi. Surprise, Hafiz. Murmushi Hafiz ya yi, Abi, time ɗin da na dawo duk kuna bacci ne. Ina fatan dai an yi nasara. I, Abi. Madalla. Ya Hafiz, good morning. Ya Hafiz, ina ka je ka daɗe haka ba mu sani ba, kullum ina kewarka. Kuma in na kira wayarka ba za ta shiga ba. Maimun wani kallo ta wurga wa Mira. Hafiz waigowa ya ɓangaren Maimun, ina kwana, mun same ku lafiya? San lafiya lau, shine tafiya babu ban kwana. Alhaji, wai me yasa Hafiz ya ƙi kallo na a matsayin mahaifiyarsa? Yanzu da ummin shi ce har zai ɗauki tsawon lokaci bai nan ba tare da ya sanar da ita ba. Ki yi haƙuri, ba zai sake ba. Hafiz miƙewa ya, ba za ka tsaya ka yi breakfast ba? Zan je gidan Hajiya ne, in na je na yi a can. Ka gaida min su, kwana biyu aiki ne ya yi min yawa ban samu na je ba. Yaya Hafiz, na zo na raka ka? Ba tare da ya juyo ya kalli Mira ba ya fita. Maimun aje fork ɗin da take tsakuro dankali ta tare da ɗaukar tissue ta goge bakinta. Alhaji, ni kam wata magana nake so na yi maka. Ina sauraron ki. Ni kam ina ga ba har da rashin aure ke damun Hafiz ba.
Kullum mutum cikin ɗaure fuska babu dariya. Me zai hana a yi tuwo na mai na shi da Mira, ko ya dawo hayyacinsa ne ya dinga fara'a ya rage wata damuwar. Kina ganin hakan shi ne mafita? Na san damuwar Hafiz ba ta wuce ta rashin mahaifiyarsa da ya yi ba, kuma ya rasa ta har abada. Me kika ce Maimuna? Cewa ne Allah sarki Anty Laila, Allah ya ji ƙanta da rahama. Wata tsawa ta ji Abi ya daka mata, wa ya ce miki Laila ta rasu? Laila tana raye a duk inda take kuma za ta dawo gare mu. Abi miƙewa ya yi cikin fushi ɗaukar briefcase ɗinsa ya yi ya fita. Maimun cikin tsananin mamaki ta bi Abi da kallo. Kai da sake, ba zai yiwu ba ni Maimun. Miƙewa ta yi da sauri ta nufi ɗaki ko ta kan Mira ba ta bi ba. Mira tana ganin Maimun ta shige taɓa baki ta yi ta ci gaba da breakfast ɗinta. Hafiz yana fita gidan kakanninsa ya nufa. Zaune ya iske ta remote sai medical glass ɗinta wanda ke ƙara mata ƙarfin gani. Ji ta yi an zare remote ɗin. Wani ɗan gwal ganin shi ta yi, ah ai na san sai kai, ɗan neman goron kawai. Kakus me kike kallo ne da safiyar nan duk kin ishi mutane da hayaniyar talabishin. Ina ruwanka? Yanzu ka canza min inda nake kallo ka koma inda ake wani yare can. Sai su yi ta magana wani iri. Ba ganewa nake yi ba. Dariya Hafiz ya kece da ita mene caukaule kamar kina koyon haruffan Hausa. A to haka na ji ko ba shi kuke kai da gudan abokin shegantakar taka ba. Hafiz gaida kakarsa ya yi suka gaisa. Ni fa yunwa nake ji ki tashi ki yi min kalaci. Mijina kaɗai zai tada ni na shiga na yi mishi girki kai ko alamun aure ba ku saka ba a ranku. Kai da Amadu. Wajen Halima ko ba a haifi matan naku ba ne. Murmushi Hafiz kawai ya yi, ni dai ki taimake ni da kalaci. Ina ma wai tsohon mijin naki? Yana inda aka aike shi. Lami, Lami! Wata dattijuwar mace ta fito, na'am Hajiya. Je ki haɗo ma Hafizu kalaci. To Hafiz. Gaida ta yi miƙewa ta yi ta nufi ciki. Ba da jimawa ba ta dawo da ƙaton tire plastic ne sai wata kula ta ajiye a gaban Hafiz. Zuba mishi za ta yi, je ki kawai ki bar shi. Hafiz flask ɗin ya buɗe, kunun tsamiya yana tururi sai kula ɗin ƙosai ne yana tururi shi ma ɗauko kwaf ya yi ya zuba. Kunun sai filet ya zuba ƙosai ɗin. Asirina yana gab da tonuwa. Akwai wani haske rayuwar Hafiz da ke shirin shigowa ya bankaɗo komai nawa. Na daɗe da binne shi, kai ba zai yiwu ba. Boka ƙut-ƙut dole na sake sabon shiri. Ina dole na sake shiri. Boka kut-kut dole na bayyana gare ka babu shiri domin na sake shirina. Alhaji Rayyanu kallon jikansa ya yi bayan ya gama faɗa masa komai. Na ji komai Hafizu amma inda tausayi akwai so. Ko kuwa Hajiya? Hajiya Indo kallon Hafiz ta yi, ƙyale shi Alhaji son ta yake babu wani tausayinta da yake. Mutum ya girma amma bai san inda tunanin shi yake ba. Yadda bakin shi ya furta yana tausayinta haka zai furta yana son ta. Hafiz miƙewa ya yi, ni fa tausayinta nake ji ba na jin ɗigon son ta cikin zuciyata. Kamar yadda na faɗa maka da kuma ta samu miji wanda take so zan sawwaƙe mata ta auri zaɓin ranta. Alhaji Rayyanu dariya ya yi irin tasu ta manya. Ya kalli Hajiya Indo, kar ka damu shalele na kamar yadda ka buƙata hakan za a yi. Mahaifinka ba zai san komai ba, babu wanda zai sani. Mun yi maganar daga Hajiya sai ni, Alhaji sai Hafiz. Haka za mu rufe ta har nan da ka buƙaci buɗe ta. Dariya Hafiz ya jin yadda Baba Alhaji kamar yadda suke kiran shi ya ce daga shi sai Hajiya. Hafiz yana fita babu inda ya yi wa tsinke sai wajen Hudayya, domin ya yi mata zuwan bazata. Hafiz a waje ya yi fakin ɗin motar sai tura ƙyauren ƙaramar ƙofar ya yi ya shiga. Tun kafin ya ƙarasa shigowa yake jin sautin karatun Alƙur'ani har ya shiga. Zaune take bisa kafet ɗin sallah sai Alƙur'ani da ke hannunta. Samun kujera ya zauna ya lumshe idon shi yana jin daɗin karatun da take. Huda aya ta kai tare da yin addu'a ta rufe Alƙur'anin. Ma'adanar shi ta maida shi cikin ɗoki da matuƙar farin ciki ta nufo Hafiz. Yaya Hafiz yaushe ka dawo? Yanzu ka dawo Yaya Hafiz? Na yi matuƙar kewarka Yaya Hafiz. Kai Huda duk wannan tambayar ni kaɗai ba ko gaisuwa. Yaya Hafiz ka yi haƙuri duk murnar ganin ka ce ta sa hakan kullum sai na yi tirayin lambar ka sau ba adadi amma a kashe. Wani lokaci haka zan ta kuka sai Anty Saliha ta rarrashe ni. Wadda Hafiz ya kawo ma Huda tana taya ta zama kafin ya tafi. Ai ga ni na dawo Hope kina ba da himma ga karatunki kuma kina ganewa. Eh Yaya Hafiz ina jin daɗin karatuna kuma ina ganewa sosai. Bari na kawo maka breakfast. No daga gida nake na ƙoshi. Huda ta a fuska ta daidai lokacin Saliha ta fito ta gaidar da Hafiz. Ita ma Hafiz tashi yayi ya shiga ciki ba da jimawa ba ya fito.
Sun ɗan jima da Huda suna ɗan tattaunawa a kan gadonta da yadda za ta je wajen dangin mahaifiyarta da mahaifinta. Daga gun Huda Hafiz ofis ya nufa inda ba ƙaramin jinjina Hafiz ya samu ba a kan ƙwazonsa da bajintarsa a kan aikinsa. Duk inda ɗaukaka take ba a rasa ƙalubale ba, inda wasu abokan aikin Hafiz suke jin haushinsa, ganin yadda yake samun nasara da kuma ɗaukakar aikinsa ko da yaushe. Hafiz ba ta su yake yi ba. Cikin kwana 2 Allah ya ba da sa'a aka ida cafko yaran Alhaji Bawa, inda za a miƙa su kotu bayan jan lokaci don yanke musu hukunci inda aka tabbatar su ne fashi da makami, kidnappers, kisan kai da wasu manyan laifuka. Bayan sati 2, an miƙa su Alhaji Bawa court inda babu ɓata lokaci saboda ƙwararan hujjojin da aka bayyana, ba tare da an yarje musu ɗaukar lauya ba aka yanke musu hukuncin kisa ta hanyar harbewa da bindiga, inda wasu daga cikin wanda suka yi wa fashin aka mayar musu da dukiyarsu, inda har da Alhaji Sadauki Mai Gwal, wanda ya ji sauƙi. Hajiya Jamila ta samu matsala a ƙafarta amma ba sosai ba, tana ɗan gyasa ta inda waje aka fitar da ita aka yi mata aiki. Ƙauye. Baffa ka yi haƙuri har yanzu babu labarin Hamma ya guje mu ka daina tunaninsa Baffa. Duk abin da ya yi zafi maganinsa Allah. Dama da wata manufa a ran shi. Indo ki daina faɗin haka kin ji Hafizu bai kama da mutanen banza ba. Zai dawo komin daɗewa. Fata na Allah ya sa yana lafiya. Inna Jummala ta bankaɗo labulen ɗakin ta shigo, kina jin ina ƙwala miki kira za ki shiru ki ƙyale ni? Kuna ƙulla wani munafurcin. Dariya Inna Jummala ta yi, wai malam kana tunanin baƙon da kai zai dawo baka da labarin an kashe Alhaji Bawa ne? Sakamakon kisan kai da wasu yaran shi kuma yana cikin yaransa. Allah ya sa bai ɗirka ma 'yar da kake tunƙaho da ita ba, ta fi kowa wajenka ba ciki. Ka ga sai ka samu jika ɗan fashi. Ki zo ki fitar min da tallata. Inna Jummala ta dawo wahalar ta da Indo tunda ta ga kwana 2 babu labarin Hafiz. Ga Baffa har yanzu yana kwance babu lafiya. Sai Indo ta yi wahala Inna Jummala ke ba su abinci su ci. Sai kwanaki kaɗan Indo ba ta san ko waye ba Inna Jummala ba ta nan ba kowa gidan aka aiko wani yaro ya kawo mata kuɗi, ba tare da ta san ko waye ba. Da su suke cin abinci ba tare da Inna Jummala ta fahimci komai ba. Kuka Indo ta saka bayan fitar Inna Jummala. Baffa anya maganar Inna ba haka ba ne Hamma Hafizu ɗan fashi ne? Baffa ka san an kashe Alhaji Bawa Naira sakamakon kisan kai da fashi da makamai, tare da wasu yaran shi a birni aka yanke musu hukunci. Haka 'yan sanda sun zo har gidan shi suka yi bincike. Baffa girgiza kai ya yi. Indo ban yarda da hakan ba jikina bai bani ba, kar ki sa ma kanki hakan tashi ki je gun tallarki. Ki kula da kanki kin ji Allah ya tsare Allah zai kawo ƙarshen wahalarki kin ji. A yau su Hafiz suka shirya yin tafiya zuwa ƙauye inda suka samu Hilux wadda za ta iya tafiya lafiya lau da Hafiz da Alhaji Baba, wato Alhaji Rayyanu kakan Hafiz. Sai direba Hafiz cikin wata dakakkiyar shadda ash colour ya ɗora hula wadda ta yi daidai da kayan nashi. A haka suka nufo ƙauye, inda motar ta shigo har cikin ƙauyen nan yara suka dinga bin motar, har manya su ma inda matan aure suka dinga leƙe ta katanga, domin shi ne karo na farko da mota ta shigo ƙauyen. Daidai ƙofar gidan Baba ta yi fakin yara na baibaye da ita, sun fi a ƙirga. Suna shafar mota inda tuni Inna Jummala ta leƙo ta ga masu motar ƙofar gidansu suka tsaya. Tun daga nesa take hangen yara take ƙofar gidansu sauri take yi ta isa ta ga su waye hakan me ke faruwa. Cikin sauri ta iso, har tana haki. Daidai lokacin aka buɗe mishi mota ya zuro ƙafar shi ya fito. Indo murza idonta ta yi ta ƙara murzawa. Hamma! Ƙanwar Hamma ɗin ta muryar shi da ta ji ya ƙara tabbatar mata da shi ne. Wurgi ta yi da kayan hannunta ta nufi ciki tana kiran Baffa. Inna Jummala kuwa tuni ta zame daga kujerar da take hange ta waje, inda ta dafa ƙugunta. Hafiz dariya ya yi tare da tunkarar gidan. Baffa ga Hamma Hafizu nan da gaske kake Indo? A radin Allah Baffa da gaske nake. Haki take yi tamkar wadda ta yi wani gudu tana kallon bakin ƙofa. Hafiz murmushi ya yi tare da tunkarar gidan. Sallama ya yi, kallon Inna Jummala ya yi wadda tun da ta faɗi ba ta motsa ba. Bai bi ta kanta ba ya nufi ɗakin Baffa. Hafizu kai ne nake ji ne? Ni ne Baffa. Matso nan kusa da ni Hafizu ina ka tafi ne ka bar mu? Ka yi haƙuri Baffa akwai bayanin da zan maka yanzu muna tare da baƙo ne. Baƙo? I Baffa. Indo ya yi mishi shimfiɗa, Hafizu ka je ka shigo da shi. Inna Jummala bin bayan Hafiz ta yi da kallo. Me ke shirin faruwa ne ni Jummala? Kamar Hafizu yaron da Malam ya taimakawa. Hafiz fita ya yi suka shigo da Alhaji Baba.
Inda Indo ta miƙar da Baffa ta ɗan jinginar da shi da bango. Fita za ta yi Hafiz ya dakatar da ita. Inda Indo ta koma ta zauna. Ki zauna a gabanki za a yi komai. To.